Allah ya umarce ku ku sauke amana zuwa ga mutane. Ko shekara ɗaya bai yi ba, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba, sai Allah ya haramta masa jin daɗin da yake nema a ciki. Haka mutum zai zo ya gama shekarun da yake tsammanin zai mulkin, ya gama cikin rikici, ya gama cikin Allah yana fushi da shi, talakawan da suka zaɓe shi suna fushi da shi, suna Allah isa da shi. Me yasa? Saboda ya zo da ra'ayi, ya zo da ƙarya, ya so da son zuciya. 'Yan siyasa sun ha'inci mutane, sun ji ƙarya, sun ƙi rashin, sun ƙi cika gaskiya. Ko shekara ɗaya ba su yi ba, sun zo da abubuwan da ba shi aka yi alkawari da su ba. Sun jefa mutane cikin bala'i, sun jefa mutane cikin kunci. Da sun yi alkawari za su sauƙaƙa wa mutane, amma yanzu abin da za su ƙuntata wa talaka, abin da za su tsananta wa mutane shine a gabansu, ba wai abin da za su sauƙaƙa wa bawan Allah ba. Mutane rayuwa tana nema tafi ƙarfinsu, abinci yana nema ya fi ƙarfin mutane, abin sha yana nema ya fi ƙarfin mutane, sutura tana nema tafi ƙarfin mutane, zaman lafiya ya fi ƙarfin mutane, magani a asibiti ya fi ƙarfin mutane, makaranta da ɗan talaka zai je ya fi ƙarfinsa, kasuwa ta gagari talaka, ta gagari ɗan kasuwa, kuɗi ya karye, tattalin arziki ya lalace, mu ta zama bola, ta zama shirme, ta zama ba ta da amfani. Kai ta tara kuɗi amma ba za su iya biya maka buƙatar ka ba. Wannan ɗaya ne daga cikin illar mugun shugabanci da rashin tunani a ciki, da rashin sauraron gaskiya. Da mutum ya hau kujerar mulki, idan sa rufewa yake, duk wanda ya gaya masa gaskiya gaba yake da shi, yana faɗa da shi, kuma gani yake zai gama da kowa. Mutane suna kuka ba a san suna kuka ba, talakawa suna wayyo Allah sun shiga uku ba a san suna yi ba, saboda kun gama amfani talakawa, kun gama ba da ƙuri'ar ku, lokacin ku ya gama, kun yi expire, yanzu kuma za ku girbi abin da kuka tanada. Gashi nan dai ana gani, ba sai an yi maka fassara ba halin da ake ciki yau, bai buƙatar dogon karatu, ana zungura ka kawai ka san me ake nufi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartan ku, ya ku jagororin al'umma, ya ku shugabannin mutane, Allah yana umartan ku ku sauke amana zuwa ga ma'abuta amana. Duk wanda yake shugaba ne a cikin al'umma, billahi azimu a kiyama zai je a ɗaure, zai je gaban Allah a ɗaure da sarƙa ta wuta zai je gaban Allah. Ka san me zai kwance shi? Adalcinsa. Ka san me zai kwance shi? Gaskiyarsa. Burinku ku cika aljihunku, ku sai gidaje a ƙasashen waje, ku yi ta yawo a ƙasashen waje, kuna barin talakawanku suna rayuwa ba su da makarantar da za su je. Ruwan sha, ruwan sha ya gagari mutane a wasu wurare, ruwa na sha. Noma, mutane da gonakinsu da dajinsu, su za su yi takinsu, su za su kai shanunsu su yi noma, ya gagare su, an hana su, an shuka musu 'yan ta'adda da gangan. Ban san ina ake so mutane su je ba, ko so ake ana tafiya ita mutuwa kan hanya, wallahu alam. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, in ji Allah. Ku sauke amana, ku mika ta zuwa ga ma'abota amana, kuma idan za ku yi hukunci, ku yi hukunci da adalci. Ko wani ya ɓata maka, kai masa adalci, ko maƙiyinka ne, kai masa adalci. Wannan shine abin da Allah ya umarce ku da shi. Ya kwanda ku yi imani, ku kuma an ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku bi shugabanninku. An ce ku yi da'a wa shugabanninku. Ai wallahi ku da'a ce ta kamo wannan yanayi, biyayya ce ta kamo wannan yanayi. Mutane ku ci gaba da yin da'a, ku ci gaba da yin haƙuri, ku ci gaba da yin addu'a. Idan an fi ƙarfinku, ai ba a fi ƙarfin bakinku ba, ba a fi ƙarfin sujjadarku ba, ai ba a fi ƙarfin addu'arku ba. Duk mutumin da yake ganin ya fi ƙarfin addu'a, a zuba a gani da shi. Abinda ake buƙata, ku yi imani da Allah. Abinda ake buƙata, ku riƙe gaskiya ku a tsakaninku, kuma ku yi da'a. Kada ku tada hankali, kada ku zubar da jini, kada ku yi kashe-kashe. Duk hanyoyin da za a samu yaƙi a ƙasar nan, wallahi malam ana bunko mana albarkacin addu'a da roƙon Allah da malamai suke a masallatai da makarantu, shi yasa ƙasar nan bata wargaje ba. Duk abin da za a samu yi faɗa, musamman mu a nan jihar Kano, an zungure mu ta can, an zungure mu, duk abin da zai samu yi faɗa, mu yi ƙone-ƙone, mu zubar da jini, ana ta turo mana. Amma har yanzu mutane ba su gane ba, Kano ruhi ce, Kano ita ce Najeriya, Kano ita ce al'ummar, Kano ita ce jama'ar, Kano ita ce jagora. Duk abin da za su haɗa faɗa, sai sun haɗa faɗa, a zuga can, a zuga nan, a zuga nan, a zuga nan, saboda mu rikice da faɗa, mu ƙona kasuwanninmu, mu ƙona bankunanmu, mu ƙona makarantunmu, mu shiga yaƙin basasa, masu halinmu duk su hau jirgi su gudu, a bar mu a ta kashe mu, a gayyato abokanan gaba su riƙe garin gaba ɗaya. Abin da ake so kenan. Ku farga, ku zama masu dabara, ku zama masu hikima. Musulunci shine maganin duk wata tsiya. Duk abin da za a ja ku, duk abin da za a ɗauki wasu a cikin ku a zuga su su yi wani abu na tada hankali, kar ku goyi bayan su. Duk mai ƙoƙarin kawo fitina a cikin al'umma, kar ku goyi bayansa, ko waye shi. Zaman lafiyan nan a haka muna cikin talauci da buƙata, shi yafi mana komai akan a zo a samu faɗan da ba mu shirya masa ba. Mu da mu da abin da damu ci, yaushe za a gayyace mu mai faɗa? Mutumin da bai da masarar da zai ci, yaushe zai je tafi yaƙi? Mutumin da bai da wadataccen ruwan da zai sha, yaushe zai ɗauki makami ya je kama faɗa da wani? Mutumin da bai da gonar da zai shuka, mutumin da abincin da zai ci na rana ya gagare shi, na dare ya gagare shi, mutumin da bai da magani a asibiti, yaushe zai je kama faɗa? A'a. To duka waɗannan shirye-shirye ne da abokanan gaba suke kulla mana dare da rana shekaru. Akwai abin da kawai sai dai a muku nuni kawai, fashin bakin yau da gobe zai iya nuna muku, ya bayyana muku me ake ciki. Allah ya sani ana cikin wani yanayi marar daɗi, amma mu musulmi an ce mana mu yi da'a, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan kun yi jayayya, ku mai da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Malamai suna magana, suna cewa waɗannan ayoyi ga baki ɗayansu suna umarni da abubuwa kama haka. Na farko, duk wanda yake shugaba ne a cikin al'umma, to ya riƙe amana, tun daga kan shugaban ƙasa, hakan kansila, hakan shugaban masu shara, hakan shugaban 'yan bijilanti, hakan shugaban duk wani aiki da ka sani na ƙasa. Wallahi sai Allah ya tambaye ku, kai har monita a aji sai Allah ya tambaye shi. Da haka wannan aya ba a goge ta ba, ku sauke amanar da Allah ya ɗora muku. Ba abin tausayi irin 'yan siyasa da suka yi alkawari na faranta wa mutane, yau gashi ana ta bakanta wa mutane. Albashin mutane baya isan su, abincin da mutane za su ya gagare su. Yau kwanan shinkafa ɗaya ₦7,000. Ka buga lissafi, mutumin da yake da mata uku, huɗu, yake da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, 11, yana ɗaukan albashin ₦30,000. A gidansa ana cin duk tsiyarka, duk talauci, ka ci kwano ɗaya da safe da rana da daddare. Kullum ka cire 7,000 sau 30, albashinka ba zai ishe ka ba. Da haka dole mutane suna cikin kaskanci da talauci. 7,000 kurin, banda abin da zai ɗora shinkafar, wata 7,000 ɗin take buƙata. Al'amura sun lalace. Gyaɗa yau, gyaɗa, masu gyaɗa suna ƙulla gyaɗa, irga gyaɗa suke. In an zo za ka sai gyaɗa ₦50, kowace gyaɗa naira uku uku ce. Ka je ka lissafa ka gani, mai sai da gyaɗa na bakin titi ɗin nan, ka ba da 50, za ga a naira uku uku ta tashi, ko ƙwaya ɗaya ₦4. Gyaɗa, gyaɗa, wallahi tallahi gyaɗa. Suga yau mutane da yawa sun daina shan suga. Wani abu aka je aka samu yana nan, ba a ma bincike lafiyarsa ga jikin ɗan adam, ɗan kaɗan shi ake sa ake amfani da shi, an haƙura da shan suga. Kwanan suga ɗaya naira 7,000, 3,000, 6,000 da wani abu da sauransu. Ina za mu ji? Ka je kai wata guda kana zuwa kai aiki, abinda za ka je kai aikin ba zai ɗauki nauyinka a gidanka da iyalinka ba. Ba maganar rigar da za ka sa, ba maganar kuɗin haya, ba maganar kuɗin asibiti da za ka je ka kai iyalinka, babu wannan. Bai kamata shugabanninmu su duba wannan halin da ake cikin sauƙaƙa wa mutane ba? Kullum abubuwa lalacewa suke yi, ana wayyo Allah an shiga uku, so ake a kai mu cikin yaƙin basasa. Irin waɗannan bala'i da matsi fa shine ya samu ƙasar Libya, shine ya samu ƙasar Sudan. Yanzu kuke ganin ƙasar Sudan take cikin yaƙi, ai akan shugabanci ne. Ai gajiya mutane suka yi, aka je aka zuga wani ɓangare, yanzu duk ƙasar ta wargaje. Abinda fa ake nema a kai mu kenan. In yunwa yayi yawa, in talauci yayi yawa, in matsi yayi yawa, to mutane sai kaga sun fara fitowa bakin titi suna kone-kone. Daga kone-konen nan kuma ƙasa ta wargaje. Duk wani babba da ka sani, wallahi suna da bizar su a aljihunsu, suna da bizar su a briefcase ɗinsu, jakarsu. Da sun ji gari biri-biri, sai dai ka ji mutum ya tafi gidansa na Ingila ko ya tafi gidansa na Amerika. Kai ne talaka, baka san halin da kake ciki ba. Da haka kullum abin da muke gaya mutane, in kun ji wahala ku tuna Allah.
Kuma ku ƙara tunani, ku san ya kamata da haka an umarci shugabanni su sauke amana, su yi adalci a cikin hukuncinsu. An umarci su kuma mabiya kar su saba wa shugabancinsu, sai dai in an umarce su da saban Allah. Muna cikin wannan yanayi, ana cikin wannan, gwamnati da zo ta rattaba hannu akan takardar da za ta goyi bayan luwaɗi, maɗigo, auren namiji da namiji, auren mace da namiji, zinace-zinace da tsiya, a taimaki Turawa su zo su shimfiɗa ɓarna a wannan ƙasa, wanda ƙasashenmu, duk ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, galibinsu sun ce ba za su yadda da wannan ba. Amma Najeriya ta rattaba hannu ba da izininmu, ba da yadda mu ba. Ina demokaradiyyar take? Mulkin mallaka, mulkin zalunci. Da izinin wa kuka rattaba hannu kuka karɓi wannan dokar da za a halarta ma namiji ya kwanta da namiji, mace ta nemi yar uwarta? Yaƙin musulunci kenan, LGBT, ƙungiyar yaƙin addini, yaƙin shari'a, tsarin da zai rugurguje musulunci. Ina demokradiyya da ta ba da dama kowa ya addinin shi? A zo a rattaba mana hannu akan abin da ba mu yadda da shi ba. Wallahi har Kiristocin ƙasar nan, wallahi tallahi, da yawansu ba su yadda ba. Yanzu suna ta rubutu, ba su aminta da wannan abun ba. Muna bacci sun rattaba mana hannu, sun karɓo kuɗin, su cinye kuɗin kuma su shuka mana bala'i. Allah ya isa. Kuma wallahi sai Allah ya maganin ku akan wannan barna da kuka shuka. Allah ba zai bar ku ba. Ina adalcin da aka ce a yi? Ya kamata a ce yanzu ɗan Najeriya rarrashinsa za a yi, ba wai a yi masa abin da zai jefa cikin bakin ciki da cikin bala'i ba. Manzo Allah ya ce: "La tu'addunna al-huquqa ila ahliha." Ku sauke hakki zuwa ga ma'abuta hakkoki da Allah ya ɗora muku akan ku. Ranar kiyama fa Allah sai ya yi hisabi. Ya ku jagororin al'umma, ya ku shugabanni, akuya idan ta doki yar uwarta akuya ta ji ba daɗi, wallahi Allah bai zai bari ba, sai ya tashe su ya yi hisabi. Ballantana mutum da ya cuci dan uwansa. Duk wanda ka jefa a yunwa, wallahi sai ka yi bayani ranar kiyama. Duk wanda ka sa wa tsoro, ka hana shi nutsuwa a ƙasarsa, ka hana ba da tsaro a ƙasarsa, wallahi sai Allah ya tambaye ka. An wayi gari yau ƙasar nan 'yan ta'adda su suke da mulki da sarauta da dama. Yanzu ɗan bindiga guda ɗaya a wani gari a cikin jihohin nan na arewa, shi ɗaya ya zo ya ce jiharsa, ya ce kewayen ƙauyensa gaba ɗaya kowa ya zo ya noma bana, shi kadai. Abinda gwamnati ta shekara wajen 10 ta gagara, shi kadai ya zo ya ce a zo a yi noma. Ya dawo gida kuma ana nan ana yin noman. BBC sun yi hira, Voice of America sun yi hira, duk abunan sun yi hira. Shi kadai kuma yana nan kuma ana kallon shi. Shi kadai ya ce da su suka, yanzu kuma sun hana. Ya tuba ne? A ba sani ba ya tuba ko bai tuba. Ya ce iyayensu zai su yi noma, suna can suna shuka da noma. Amma yanzu akwai wanda duk ruwan da zai sauka, wallahi ba su isa je su noma gonarsu ko su shuka gonarsu ba. Kana fita sai dai a dawo da gawanka, in an ci sa an tsinci gawarka. Hanyoyinmu duk sun lalace, ba za mu iya bin su ba. Ba tsaro. Mu kanmu munafurci ya mana yawa mu a cikinmu, dan da mu ake haɗa kai ake rashin gaskiya da ta'addanci. Dan uwanka zai iya karɓan kuɗi don a cuce ka. Maƙocinka za a iya haɗa baki da shi don a zo a wulakanta ka, a tozarta ka. Wannan shine halin da muke ciki da ɗabi'ar da muke ciki. Da haka yana kan al'umma gabaki ɗaya ku tsare ƙasarku. Duk inda ka sani a duniya, kowane 'yan ƙasa suna ƙoƙarin kare ƙasarsu da duk abin da Allah ya ba su. Kishin ƙasa, kishin al'umma, wannan abu ne mai kyau. Mu so ƙasarmu, mu yi kishin ƙasarmu. Duk abin da zai wargaza ƙasarmu, kar mu ba da haɗin kai a kai. Ana ta shirin ya za a wargaza mu, ana ta shirin ya za a watsa mu, amma ya kamata mu farga, ya kamata mu ƙoƙarin mu gane 'yan ta'adda, kar a basu su yi ƙarfi, a ba da kariya wa al'umma, a yaƙe su, a taimaki sojoji, a taimaki 'yan sanda, a taimaki jami'an tsaronmu duka, a ƙarfafe su, a ba su kayan fada, a ba su kayan yaƙi, a yi tai musu addu'a a masallatai, don su suke ba da ƙasar kariya. Kar mu yi fada da su, kada mu zage su, kada mu la'ance su. Sun ba da rayukansu ba da wadataccen albashi ba. Ya rataye bindiga yana kare ka kana kwance ba da wadataccen albashi ba. Da haka mu yi musu addu'a, 'ya'yanmu ne sojojin nan. Mu yi musu addu'a, 'yan uwanmu ne 'yan sandan nan. Mu yi musu addu'a, custom ɗin nan, immigration ɗin nan, da waye-waye, duk jami'an tsaronmu namu ne, da su ake kare ƙasa. Mu haɗa kai mu sa gwamnati ta taimake su, ta inganta musu albashinsu, ta inganta musu gidajen zamansu, ta inganta ritayarsu, ta kula da su. Ku ga in ba a zauna lafiya ba. To amma ya laita Gwamnati bata ba su abin da suke so ba, mu kuma talakawan mu ma an haɗa mu gaba da mu da abokanan gaban mu. In kaga soja kana fushi da shi, yana ƙin ka, kai kana ƙin sa, to ina za a zauna lafiya? Alhali kai yake ba wa kariya. In yana yawo da bindiga a gari dan a zaman na lafiya ake yi. Mutane sun kasa fahimtar wannan. Akwai tunani da ake sa wa mutane na fada da jami'an tsaron su, wannan hadari ne. In aka hada ku fada da jami'an tsaron ku, su ne waɗanda suke da daman da za su ba ku kariya da taimakon Allah. To ku taimake su, ku yi musu addu'a Allah ya karfafe su, ku tura su su shiga, 'ya'yanku ne, ku karfafe su su zama masu kishin al'ummarsu ba masu kishin aljihunsu ba. Mummunar addu'ar da kuke musu da zagi da la'antar da kuke musu da ɓatawa da kuke musu, shi yasa wasu suke lalacewa. Da haka ku yi ƙoƙari ku gyara mu'amala, ku gyara zamantakewan ku, da wannan ne ake samun zaman lafiya, da shi ne ake samun kwanciyar hankali. Duk ƙasar da ta samu kwanciyar hankali da natsuwa, to sojojinta suna cikin aminci, sojojinta da 'yan sandanta da jami'an tsaronta da DSS ɗinta suna cikin kwanciyar hankali, sun samu abin da suke so, sai ga ƙasa ta kwanta, hankali ya kwanta. Shine za a samu amincin hanyoyi, shine za a samu aminci a gidaje, shine za a samu aminci a garuruka, shine za a samu aminci a kasuwanni da dukkan wurare. Amma matuƙar muka watse muka baje, to buƙatar makiya akan mu 'yan Najeriya ta tabbata. Muna kira ga shugabanninmu da ainihin wato jagororinmu, duk abin da zai kawo jayayya a cikin al'ummarmu, fada akan sarauta, fada akan kujerar siyasa, jayayya akan gona, jayayya akan kabilanci, a yi ƙoƙari a warware shi. Yanzu ku duba abun kunya, abun kunya da ya faru a Najeriya, kamar ba dattawa a arewa. Duba sarauta Sano, Kano sarki biyu, yau ana neman wata kaza, sarki biyu. Duk dattawan Najeriya sun kasa warwarewa, duk tsofaffin sojojin Najeriya sun kasa warwarewa, duk tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya kamar babu su, tsofaffin gwamnonin jihar Kano kamar babu su, dattawan jihar Kano kamar babu su, malaman addini kamar babu su. Kowa ya yi shiru, ya zuba ido ana fada. Abinda ake jira kawai a ɗau makami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotu ta zama ba ta da kima. Duk lokacin da aka zubar da mutuncin kotu, aka sauke darajarta, ba ta isa ta ce a yi ba, to fauda ta samu. Matukar kotu ba ta da kima a cikin al'umma, to ba wanda kuma za a zo a yi masa shari'a ya ce ya yadda. Nan gaba ɗan kurkuku ma in kotu ta tura shi kurkuku ba zai je ba, saboda ana kafa doka ba a bi. Najeriya ne ma take ta zama fauda. Arewa mu ake nufi da bala'i da masifa. Wannan abun kunya an kasa ganewa. Mutane a ƙasashen waje tambaya suke, wai ba malamai ne a Najeriya? Wai ba tsofaffin sarakuna ne da masu mulki a Najeriya? Wai ba tsofaffin ma'aikata gwamnati ne a Najeriya? Wai ba dattawa ne? Ina dattawan arewa? Ina 'yan kaza, ina suke? Ina ƙungiyar addini kaza, ina take? Kun taba zama kun yi mitin akan ya za ku warware wannan matsala? Akwai wani mutum ɗaya da ya kamata ya fi ƙarfin mutanen Najeriya gaba ɗaya? Taba Kano taba Najeriya ne, taba Kano taba Afirka ne. Wannan abin da ake fuskanta, ina gaya muku, wallahi azimu, in ba mu yi da gaske ba, wallahi sai ya jawo mana matsala da tashi hankali. Amma musulmi, kar ku manta da Allah, kuma kada ku manta da karantarwa addininku. Amma wannan abun kunya, muna kira Allah ya sa a samu a warware shi ta ruwan sanyi. Abun yayi munin bai isa ba, wato munin ya isa, ya kai matuƙa. Ga hali abubuwa nan ba a cewa komai, duk abin da ka taba sai ka yi kuka. Manzon Allah ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku akan kiwon da Allah ya dora muku. Ya ku yan uwana musulmi, daga ƙarshe wannan huɗuba abin da take kira shine adalci wa al'umma. Ku talakawa ku zama masu ladabi da biyayya da nutsuwa, kar a haɗa kai da ku a wargaje ƙasar ku. Ya ku talakawan Najeriya, kada a haɗa kai, kada a kawo muku wata masifar da za ta baza ku ta dalilin talauci, ta dalilin rashi, ta dalilin ƙungiyanci, ta dalilin fada na siyasa, ta dalilin fada na sarauta. Sannan shugabanni, ku ji tsoron Allah akan abin da Allah ya ɗora muku, da alkawarin da kuka yi a gaban Allah, da rantsuwar da kuka yi a duniya ana kallon ku, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila. Lamarin ƙasar nan yana nema ilalace ko ya lalace. Ku ji abin da ake gaya muku, ku nutsu, kada giyar mulki ta ɗauke ku, ku manta da bala'in da ƙasar nan take tunkara, da saɓan Allah da ake gayyatowa, da masifa, da rashin zaman lafiya, da rashin abinci, da tsadar kayan farashin kayan hauhawar kayan farashi ba hauhawar farashi na kayan masarufi, da rashin kwanciyar hankali, da fashi da makami, da zubar da jini, da sata. Abun kunya, mutane yau sun fara yin satar kayan abinci a hanya.
Abin da da ba a san ana yi ba. Mota mota yau aka kawo naman kai fa, ka duba naman kai, a wani wurin zubar da shi ake, amma saboda talauci mutane sun tsare kanta suna sace naman kan saniya da na akuya. Kowa yana ɗauka a fili, ana ɗauka a hoto, ana sadaka ne, suna cewa ba sadaka ba ne, samu muka yi. Wannan bala'i da me yayi kama? Har yanzu ba za mu faɗaka ba, har yanzu ba za mu gane ba. Duk lokacin da talaka ya wayi gari albashinsa baya iya isansa, aikin da yake fita a yini baya iya isansa, to akwai haɗari, akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Muna neman afuwar ku, Allah ya mana afuwa gaba ɗaya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Ai mana haƙuri, mun samu gosulo ne na hanya, ba mu zo da wuri ba. So insha Allah ta'ala muna fatan Allah karɓi ibadun mu, Allah ya sa aljanna makomar mu. Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.